Rikicin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo zai mamaye taron shugabannin Ƙungiyar Tarayyar Afirka. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen Uganda ya shiga yajin ƙin cin abinci. Gwamnatin Jamus ta tsawaita matakan bincike akan iyakokin ƙasar saboda daƙile bakin haure. Matsalolin tashe-tashen hankula a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo gami da katse tallafin jin ƙai da Amurka ta yi wa ƙasashe masu tasowa ake sa ran za su ɗauki hankalin shugabannin ƙasashen Afirka a taron da za su gudanar cikin wannan mako a birnin Addis Ababa, fadar gwamnatin ƙasar Habasha. Sannan kuma za a zaɓi sabon shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar. Ƙungiyar mai mambobin ƙasashe 55 za ta gudanar da taron ranar Juma'a mai zuwa a birnin Addis Ababa da ke zama hedkwatar ƙungiyar. A baya an zargi shugabannin da fitar da sanarwar da suke gaza ɗaukan matakan da za su aiwatar domin cika abubuwan da suka amince a kai. Yanzu haka da 'yan tawayen na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na ƙungiyar M23 ko M23 da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda sun rufe wasu sansanonin 'yan gudun hijira tare da tarwatsa mutane fiye da 110,000 waɗanda suke watan gariri tun lokacin da 'yan tawayen suka ƙwace birnin Goma. Yanzu haka dai matsalolin ayyukan jin kai sun ta'azzara a yankin na gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai fama da tashe-tashen hankula. 'Yan ƙungiyar Hamas da galibin ƙasashen duniya ke ɗauka a matsayin 'yan ta'adda sun yaba da matakin Sarki Abdallah na biyu na ƙasar Jordan da ma ƙasar Masar saboda watsi da matsayin shugaba Donald Trump na Amurka kan batun sake tsugunar da Falasɗinawa daga yankin zirin Gaza zuwa ƙasashen na Jordan da Masar. Lokacin ganawar da shugaba Trump da ya yi da Sarki Abdullah, shugaban na Amurka ya jaddada buƙatar ganin an raba Falasɗinawa da yankin zirin Gaza domin sake fasalta yankin. Sai dai wata sanarwa ta ƙungiyar Hamas ta nunar da cewa ba za ta amince da duk wani tsari da zai raba Falasɗinawa da yankin na zirin Gaza ba. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na ƙasar Uganda, Kizza Besigye, ya shiga yajin ƙin cin abinci a wannan Laraba kamar yadda lauyansa ya tabbatar. An shafe tsawon lokaci ana tsare da shi wata da watanni tun bayan kama shi da aka yi daga ƙasar Kenya, inda yake fuskantar tuhuma a kotun soja. A baya dai Kizza Besigye ya kasance mai ɗasawa da shugaba Yoweri Museveni na Uganda kuma tsohon likitan shugaban. Amma mutanen biyu sun raba gari tun kimanin shekaru 25 da suka gabata. Ɗan adawan yana fuskantar tuhumar cin amanar ƙasa, kuma gwamnatin Uganda ta yi biris da hukuncin kotu, hukuncin da ya haramta gurfanar da fararen hula a gaban kotun soja. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Laraba, shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar ta tsawaita lokacin bincike kan iyakokin ƙasar na tsawon watanni 6. Scholz ya ce matakin na cikin tsare-tsaren daƙile bakin haure masu neman shiga ƙasar ta Jamus mafi ƙarfin tattalin arziki tsakanin ƙasashen Turai. Scholz ya shaida wannan matsayi na wucin gadi ga ƙungiyar Tarayyar Turai, inda haka ke zuwa gabanin zaɓen ƙasa baki ɗaya na Jamus da aka tsara ranar 23 ga wannan wata na Fabrairu. Jam'iyyar SPD mai mulki ta shugaban gwamnati Olaf Scholz tana ƙarƙashin matsin lamba na ɗaukan matakin daƙile bakin haure sakamakon hare-haren da aka fuskanta a ƙasar daga bakin haure masu neman mafaka. Ita dai jam'iyyar SPD mai mulki mai ra'ayin gabadai-gabadai tana bayan jam'iyyar CDU CSU mai ra'ayin mazan jiya a kuri'an jan ra'ayin masu zaɓe da aka gudanar. Wani bincike da aka gudanar a jami'ar Leipzig da ke ƙasar ta Jamus kuma aka wallafa a wannan Laraba ya nuna cewa kaso 70 cikin 100 na masu goyon bayan jam'iyyar AfD mai kyamar baƙi sun kasance maza. Binciken, wanda aka aiwatar tsakanin watannin Maris da Yuni na shekarar da ta gabata ta 2024, ya nuna cewa tsakanin jam'iyyun siyasa na Jamus, ita jam'iyyar AfD ta kasance wadda maza suka mamaye ta, musamman idan aka kwatanta da jam'iyyar da Greens mai kare muhalli, wadda take da goyon baya na galibi mata.
Gana a wannan Laraba, mambobin jam'iyyar AfD mai kyamar bakin ta Jamus za su gana da Firaminista Viktor Orban na ƙasar Hungary. Duk da cewa Firaministan mai ra'ayin mazan jiya yana da irin ra'ayin AfD, amma yana taka tsantsan saboda dangantakar da ƙasarsa ta Hungary take da manyan jam'iyyun siyasa na Jamus da suke riƙe da madafun iko. Masu sauraro, gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake koma gare ki, Binta Aliyu Zurmi.
To an gaida Suleiman Babayo da ya fassara ya kuma karanto mana labaran na duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji Sarkin Jordan Abdullah na biyu ya sake nanata matsayin ƙasashen Larabawa na yin adawa da batun kwashe Falasɗinawa daga Gaza. A fagen shirye-shirye kuwa muna tafa da shirinmu na darasin rayuwa da kuma shirin abu namu maganin akwaɓe mu. Amma kafin mu je gare su, za mu fara ɗauko tushen rahotanninmu daga tarayyar Najeriya. Inda a Najeriya aka fara aiwatar da sabon ƙari na kuɗin buga waya da na data na kashi 50% da wasu kamfanonin sadarwar suka yi. Inda wasu ke kiran da ya zarta abin da aka amince. Wannan dai ya sanya mai da martani saboda ƙarin wahalhalu da hakan ke haifarwa a ƙasar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Al'ummar Najeriya sun samu kansu a wannan ƙari ne na kuɗin buga wayar tarho ta tafi da gidanka da data da suke amfani da ita wajen shiga yanar gizo a ƙasar. Duk kuwa da kashedi har da barazana na shiga yajin aiki da ƙungiyoyin ma'aikata suka yi, da ma kiran da Majalisar Wakilan Najeriya ta yi na cewa a dakatar da wannan ƙari. Na gaba a cikin wannan ƙari dai shine kamfanin MTN da ya fara aiwatar da nashi sabon farashin. Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arziki ne, ya bayyana cewa wannan ƙari zai fa shafi ɗaukacin rayuwar al'umma ne.
Hakika wannan ƙari na farashin kuɗin wayoyi a Najeriya zai shafi harkokin mutane sosai. Duk kamfani da za ta buga waya zuwa wani waje saya da siyarwa, to duk abin da ya ƙaru a cikin kuɗin waya za su sa shi a cost function nasu, su shigar da shi a yawan abin da suke kashewa a wajen sarrafa kayayyaki. Saboda haka za su ƙara farashin kayayyaki daidai da ƙarin kuɗin wayar. Don yau misali an ƙara haraji, an ƙara kuɗin fetur, an ƙara kuɗin waya, an ƙara kuɗin wuta. To in aka tattaro waɗannan abubuwan, aggregation ɗinsu da ake magana, to sai ka ga talauci ya daɗa ƙaruwa a cikin al'umma.
Ƙungiyar ƙwadagon Najeriya dai ta yi barazana na cewa za ta shiga yajin aiki muddin aka yi ƙarin kuɗin wayar. Abin da ya sanya kafa kwamiti da ya haɗa jami'an gwamnati na 'ya'yan ƙungiyar ƙwadagon da ke tattaunawa. Kwabrar Nasir Kabiru shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadagon Najeriya. Ya ce har yanzu suna kan bakansu duk da cewa kwamitin na gudanar da aikinsa.
Don mun gaya gwamnati ba mu yarda da wannan ƙari da suka yi ba, kuma ba zai yiwu ba, kuma mu muna kan bakanmu na dole a janye shi. Duk abin da muka gani a kwamitin shi zai ba mu ikon zunduma wannan karan, ba ma zanga-zanga ba, a yajin aiki ne. Shi ne abin da muke ciki.
To sai dai bayanai ma sun nuna cewa wasu farashin datan da aka yi ƙarin ya wuce kashi 50% da aka amince a yi. Domin kuwa data ta tara ba ta 1,500 na watanni 3 da MTN ke saida shi a kan naira 150,000 yanzu ya koma naira 240,000. Mr. Reuben Muoka shine daraktan hulɗa da jama'a na hukumar kula da kamfanonin sadarwa na Najeriya.
Your tariffs must be very transparent.
Ya ce muna da tsari don tabbatar da cewa dole kowane kamfanin sadarwa ya yi gaskiya, babu wata rufa-rufa. In kuma ba haka ba, za mu ɗauki mataki na ladabtarwa. Duk mai amfani da waya dole ne ya ga irin abin da ya saya don kaucewa cuwa-cuwa, shi yasa muka fitar masa da tsari. Dole ne su yi gaskiya.
They must be transparent.
Miliyoyin 'yan Najeriya ne dai suka dogara akan wayar tarho da data domin samun bayanai na gudanar da harkokin rayuwarsu, inda da yawansu ke gudanar da sana'o'i a shafukan sada zumunta da ya zama abin dogaro gare su tare da rage zaman kashe wando.
Musa Aminu na ɗaya daga cikinsu.
A gaskiya wannan ƙarin kuɗin data ba mu ji daɗin shi ba. Saboda idan ka duba yadda ake ciki a rayuwa ma ya aka ƙare, ballantana kuma a ce an ƙara kuɗin data. Don haka muna kira ga mahukuntan Najeriya da su ɗauki mataki mai ƙwari wajen ganin ba a tabbatar da ƙarin kuɗin datan nan ba.
Tun a shekara ta 2013 rabon da a yi ƙarin kuɗin wayar tarho a Najeriya da na data. To sai dai ƙarin a yanzu ya zo ne a daidai lokacin da rayuwa ke ƙara tsada saboda koma bayan tattalin arziki da ya mayar da mutane da dama cikin 'yan rabbana ka wadata mu. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
A ranar 23 ga wannan wata ne za a gudanar da babban zaɓen 'yan majalisun dokoki da na jihohi a nan Jamus. Zaben da a ciki za a zaɓi sabon shugaban gwamnati bayan rugujewar ƙawancen jam'iyyu da ke mulki na SPD da FDP da kuma The Greens. Batun bakin haure da 'yan gudun hijira da na tattalin arziki na daga cikin manyan batutuwan da jam'iyyun siyasar Jamus ɗin ke fafata yaƙin neman zaɓen su a kai. Tawagar DW da ke rangadi a yankunan Jamus don duba yadda yaƙin neman zaɓen ke tafiya ta da zango a birnin Magdeburg na arewacin ƙasar, birnin da a baya-bayan nan ya fuskanci harin ta'addanci da ya hallaka mutane da dama. Abdullahi Mamman Ahmadu na ɗauke da ƙarin bayani daga Magdeburg.
Gari ne mai tazarar kilomita 170 daga yammacin birnin Berlin a yankin arewaci. Magdeburg guda ne daga cikin manyan biranen Jamus masu ɗimbin tarihi, duk da cewa al'ummar sa ba su wuce 240,000 ba a shekarar 2023. Ɗaya daga cikin muhimman wuraren tarihin wannan birni sun haɗa da katafariyar majami'a wacce aka kafa shekaru aru-aru da kuma kasuwannin sayar da kayayyaki.
Ja, ich habe einfach nur.
A guda daga cikin irin waɗannan kasuwannin ne ma wani mahari ya kafa tarihinsa shekarar 2024 a ranar 20 ga watan Disamba. A daidai lokacin da mutane ke tsaka da cin kasuwar Kirsimeti, maharin ya kutso da mota a tsakiyar kasuwar ya kuma kashe mutane shida tare da jikkata wasu akalla 300. Wannan batu na ci gaba da tayar da hankalin al'ummar birnin, musamman ma waɗanda suka rasa danginsu.
So, der Tag für uns wirklich war eine Tragödie und liegt am Herzen.
Ta ce wannan rana ce ta baƙin ciki da ɓacin rai a gare mu, kuma har gobe tana tsaya mana a rayuwa.
Jährlich Weihnachtsmarkt und Weihnachtsfest ist wie ein Tragödie, ja. Und man ist immer gegangen, die ganze Familie,
Muna tuna irin yadda muke zuwa cin kasuwar Kirsimeti tare da yara da dangi da amannan arziki a cikin farin ciki.
ganze Familie.
Amma sai gashi a yanzu abin ba zai iya yiwuwa ba, saboda abin da ya faru na kiɗe mu sosai.
Aber jetzt, das ist kein Tag für Freude, das ist Tag nur für Trauer. Und
Harin dai ya kasance guda daga cikin 'yar manuniya a kan batun makomar bakin haure da 'yanci rani da 'yan gudun hijira. Ganin yadda mutumin da ya aikata aika aikar ɗan asalin ƙasar Saudiya ne. Hakan ya kuma sauya batun alaƙar yaƙin neman zaɓen gabanin wa'adi na majalisar dokoki da za a yi bayan da aka rusa ta mako ɗaya bayan harin. Ibrahim Traore wani bajamushe ne mai tsatso da ƙasar Cote d'Ivoire da ya shafe shekaru 25 a Magdeburg ya bayyana cewa harin ya yi matuƙar tasiri ga yaƙin neman zaɓen da ke wakana a yanzu.
Ce qui s'est passé le 20 décembre au marché de Noël de Magdebourg, c'était, je vous donne une métaphore, comme verser de l'huile sur le feu.
Ya ce abin da ya faru a kasuwar Kirsimeti ta Magdeburg ya ƙara hura wutar nuna mana wariyar launin fata, abin da ban taɓa gani ba shekaru da dama da suka wakana.
Il y avait une de racisme.
Amma kuma idan ana batun yaƙin neman zaɓe, abin da ya faru a ranar 20 ga watan Disamba a Magdeburg, wasu Jamusawan na ganin tamkar hari ne aka kawo wa ƙasar Jamus, kun baƙi ne 'yan ƙasashen ƙetare mafari. Saboda hakan wasu da ba su taɓa zaɓe ba ma za su samu ƙwarin gwiwa su fita su kaɗa ƙuri'arsu don kawo sauyi.
Travail pour donner la place à un parti prêt à inculquer, excusez-moi le mot est un peu trop fort, qui est prêt, n'est-ce pas, à mettre de l'ordre, n'est-ce pas, dans la société allemande.
Domin a ganin su haka ne kaɗai zai iya tabbatar da tsari a Jamus. Mai shekaru fiye da 50 a duniya, Ibrahim Traore ya ce zai kaɗa ƙuri'arsa ga jam'iyyar SPD da ƙawancenta ya ruguje. Sai dai kuma wasu 'yan Afirka mazauna Magdeburg irin su Malam Abubakar, wani ɗan Nijar mazaunin birnin, na yi wa batun ne da wani kallo.
Gaskiya irin wani ko da wasa baka yi wani ɗan ƙasar nan ya ma zancen da cewa an yi kaza, an yi kaza, saboda sun san da cewa abu ne wanda suka yi shi daman ba mutane ba ne wanda suka zo saboda su zamna Su nemi rufin asiri, su nemi abin da za su ci.
Batun bakin haure da 'yan gudun hijira na daga cikin manyan batutuwan da 'yan takara ke kai ruwa rana a kai, musamman ma a tsakanin jam'iyyar CDU da ɗan takararta Friedrich Merz ya fito ƙarara ya bayyana manufofinsa na kawo gyara ga batun bakin haure da 'yan gudun hijira, a yayin da shi kuwa abokin hamayyarsa Olaf Scholz na jam'iyyar SPD ke cewa ba nan gizo ke saƙa ba. Wannan batun dai ba wata makawa, abu ne da zai taka rawa wajen sauya ra'ayin masu kaɗa ƙuri'a da dama a zaɓen da za a gudanar na ranar 23 ga wannan wata.
To an gaida Abdullahi Mamman Ahmadu da wannan rahoton daga Magdeburg. Masu sauraro, waɗannan rahotanni dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana tare da ni Binta Aliyu Zurmi. Kuma za a iya kasancewa da wannan shirin kai tsaye a shafinmu na YouTube DW Hausa da shafinmu na Facebook DW Hausa da ma babban shafinmu na intanet. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗan sarara. To madalla. Cin hanci da rashawa a duniya yana karuwa a cewar rahoton da ƙungiyar Transparency International ta fitar na shekara. Hakan ya gurgunta sha'anin dimokuraɗiyya da yanayi. Kashi 2 bisa 3 na ƙasashe sun ci baya akan sha'anin yaƙi da cin hanci da rashawa a shekarar da ta gabata. Abdulrahman Hassan na ɗauke da ƙarin bayani.
Zafin rana da ambaliya da gobarar gandun daji duk waɗannan wasu abubuwa ne da ke ƙaruwa a duniya. Sai dai wani abin da ba a sani ba shine cewa cin hanci da karɓar rashawa na zaman dalili na gurɓacewar da ake samu ta yanayi. A cikin rahotonta na shekara da ta bayyana a matsayin rahoto na shekara ta 2024, ƙungiyar Transparency International ta gano cewa a ƙasashe da dama cin hanci da karɓar rashawa na kawo cikas da kariya wajen yanayi, dangane da koma baya na ɗumamar yanayin da ake samu da kuma lalacewar demokradiyya. Rahoton ya nuna cewa a yau 'yan siyasa suna yin amfani da cin hancin don yin zagon ƙasa, suna rufe bakin 'yan jarida da masu fafutuka da duk waɗanda ke fafutukar ganin an samu daidaito. Misali, a Amurka wani rahoton ya nuna cewar wani kamfanin makamashi ya zuba kuɗi dala Amurka miliyan 60 na cin hanci don yin tasiri ga yanke shawara ta siyasa don rage saurin faɗaɗa makamashin da ake sabintawa. A cewar ofishin mai shigar da ƙara na gwamnatin, an zuba kuɗaɗen ga wani ɗan siyasa da abokinsa domin daƙile ci gaban makamashin da akan iya sabuntawa. A Rasha, wani bincike ya ba da ƙwaƙƙwarar shaida da ke nuna cewar an wawure miliyoyin dalar Amurka daga wani shiri na asusun kare muhalli na duniya wanda hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP ke gudanarwa. Aikin wanda ya gudana tsakanin shekara ta 2010 zuwa 2017 an yi shi ne don inganta makamashi da kuma rage yawan hayaƙin da ake fitarwa a duniya. Amma a cewar Transparency, babu wata manufa da aka cimma akan wannan abu. Ƙasashen yankin Larabawa ma su kansu suna fama da matsanancin yanayi wanda sakamakonsa ya ta'azzara saboda cin hanci da karɓar rashawa da kuma rashin matakai na daidaitawa. A cikin shekara ta 2023 madatsun ruwa biyu sun fashe a Libya bayan shekaru na rashin kulawa, wanda ya haifar da bala'in ambaliya tare da mutuwar mutane sama da 11,000. Bugu da ƙari, a Vietnam cin hanci da karɓar rashawa ga jami'an gwamnati da kuma kwastan da jami'an kan iyaka ya taimaka wajen safarar katako na Cambodia ba bisa ƙa'ida ba. Bisa ƙididdiga da ta nuna na cin hanci da rashawa, Transparency International ta sanya ƙasashe 180 bisa ga matakin da aka ɗauka na cin hanci da rashawa a cikin ma'aikatan gwamnati. Wannan ya shafi kusan mutane miliyan 6.5, wanda ya daidai da kashi 85 cikin 100 na al'ummar duniya. Ƙasashen da suka ci mummunar maki su ne masu rauni inda rikice-rikice suka yi ta'adi kamar su Sudan ta Kudu da Somalia da Venezuela da Syria da Libya da Eritrea da Yemen da Equatorial Guinea. Ƙasashen kuma da suka samu kyakkyawan maki su ne Denmark, wacce ke da maki 90, wadda kuma ta zama ta farko a matsayin ƙasar da ba ta da cin hanci da rashawa a karo na bakwai jere. A kusa da ita akwai Finland mai maki 88, sai Singapore Da maki 84, sai New Zealand da maki 83. Luxembourg da Norway da Switzerland su dukkaninsu suna da maki 81. Ita ma Jamus tana cikin jerin manyan ƙasashe masu ƙarancin cin hanci da rashawa, kuma tana a matsayi na 15 tare da Canada. Duka suna da daraja ɗaya. A da kuwa tana riƙe da matsayi ne na 12, abin da yasa ake ganin ta ci baya a yanzu.
To an gaida Abdulrahman Hassan da wannan rahoton. Bayan wata